Summa sharaha Allahu sadri lil Islam. Daga baya Allah ta'ala ya buɗe ƙirjina na amshi musulunci. Faƙultu, sai na ce, Allah la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna, fama fil ardi min nismatin ahabbu ilayya min nismati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qultu aina rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yace na rantse da Allah wanda babu wani abun bautatawa da gaskiya sai shi. Bayan yayi wannan rantsuwa sai ya ce lahul asma'ul husna, kuma yana da sunan naki masu kyau. Fama fil ardi min nismatin ahabba ilayya min nismati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da na fi so in gani in ji shi a jiki kaman in ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce aina rasulullah, ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake? Qalat ukhti, sai ‘yar uwata ta ce huwa fi dari Arqam ibn al-Arqam inda Safa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daru Arqam ibn al-Arqam. Gidan Arqam gida ne wanda a farkon musulunci musulmai saboda rauni da tsoro suke shiga su ɓuya. Sai ‘yan uwansa wanda ta musulunta kafin shi sai ta ce ai Rasulullahi yana wuri kaza, yana gidan Arqam ibn al-Arqam a daidai wajen Safa, dutsen Safa. Fa ataitu dara, sai na wuce kai tsaye na zo gidan, wa Hamzatu fi ashabihi julusun fi dari wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil baiti. Yace da Hamza da wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zaune a cikin gidan. Fadarabtul baba, sai na ƙwanƙwasa ƙofa. Fastajma alqawmu faqala lahum Hamza malakum faqalu Umar. Da na ƙwanƙwasa ƙofa sai mutane sai suka taso, suka duba suka gani, suka yi cako-cako kaman a tsorace suke. Sai Hamza ɗan Abdulmuttalib ya ce me ke faruwa? Sai suka ce Umar ne. Kala fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya ce a nan take sai manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam ya fito, fa akhadha bi majami'i thiyabihi summa natharahu nathratan fama tamalaka an waqa ala rukbatihi faqala ma anta biminnatihi ya Umaru. Qala faqultu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala fakabbbara ahlu ad-dari takbiratan sami'aha ahlul masjid. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya fito sai ya samu Umar, sai ya ce masa me ke tafa da kai, me burinka, me bukatarka, me ka zo yi? Sai Umar ɗan Khaɗɗabi sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma'ana yayi kalmar shahada. Qala, sai Umar ya ce fa kabbara ahlud ɗari, mutan gidan gaba ɗaya sai suka yi kabbara takbiratan, wani irin kabbara sami'aha ahlul masjid, hatta waɗanda suke masallaci gaba ɗaya sanda suka ji wannan kabbara ɗin. Qala, sai Umar ya ce faƙultu ya Rasulallah, a nan gurin sai na ce ya manzan Allah, alasna alal haq in mitna wa in huyyina, shin ba akan gaskiya muke bane kan Ko an kashe mu ko muna raye, ina dai akan gaskiya muke. Qala bala, sai manzon Allah ya ce tabbas akan gaskiya muke. Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, innakum alal haqq in muttum wa in huyyitum, lallai tabbas kuna kan gaskiya, kun mutu daɗa ko kuna raye. Qala, sai Umar ya ce, fa qultu fimal ikhtifa, sai na ce to in haka ne me yasa ake wannan ɓoya ɓoyen, me yasa muke ɓuya? Fimal ikhtifa, me yasa muke ɓuya? Wallazi ba'asaka bil haqq la takhrujunna fa akhrajnahu fi saffaini hamzata fi ahadihima wa ana fil akhari lahu kadidun ka kadidit tahini hatta dakhalna al masjida. A nan gurin sai Umar ya ce, wallazi ba'asaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la takhrujanna, dole ku fita a nan gurin, ba dalilin ɓuya, tunda muna kan gaskiya, in mun fita an kashe mu, an kashe mu akan gaskiya. Fa akhrajnahu, sai muka fitar da shi, muka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi saffain, muka fita cikin sahu guda biyu. Hamzatu fi ahadihima, Hamza na jan zuga na ɗaya ko sahu na farko, wa ana fil akhar, ɗayan kuma ina ciki. Lahu kadidun ka kadidi tahaini, ya ce ana gunji, ana fita ana gunji kaman ƙaran injin niƙa. Hatta da kallal masjida, har muka shiga masallaci. Qala, sai Umar ya ce, fa nazartu ila Quraish wa ila Hamzata, fa nazartu ila Quraish wa ila Hamza fa asabatuhum ka'aba lam yusibhum. Fa nazarat Quraish kenan, sai Quraishawa suka ga Hamza ko suka ganni. Fa nazarat ilayya Quraishun, sai Quraishawa suka ganni a cikin sahu, wa ila Hamzata, suka ga Hamza a cikin sahu. Fa asabatuhum ka'aba, sai wani irin bacin rai ya same su, lam yusibhum mislaha, irin bacin ran da basu taɓa gani ba. Fasammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma izin al-Faruq. Daga wannan rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kira ni al-Faruq, wanda zai raba gardama, wanda zai yi demarcation, wanda zai sa a ware. Sai ya kira ni da wannan title na al-Faruq. Wa farraqa Allahu bihi bainal haqq wal batil. Yace farraqa Allahu bihi bainal haqq wal batil, da shi Allah ta'ala ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya, aka ja layi ga ɓangaren ƙarya ga ɓangaren gaskiya. Faqad kharaja al-muslimuna fi hadhihi al-waqi'a fi saffai, domin musulmi a wannan waqi'an sun fita ne sahu biyu, ɗaya Umar ɗan Khattabi na wurin, ɗaya Hamza kamar yadda muka faɗa na wurin, radiyallahu anhu wa an Umar. Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, Allah ta'ala ya ƙara yadda a Umar ɗan Khattabi. Sai masu wannan ra'ayi sai suka ce, wa fi hadha al-khuruj al-alani isharatun ila jawazi tazahur. Suka ce to ashe wannan fitowa da suka yi na ƙarara na bayyane, suka hau hanya suka yi gunji, ishara ne da yake nuna cewa ashe ya halatta ka fito titi ka bayyana ra'ayinka, ka bayyana matsayinka daidai lokacin da shugaba baya son haka ɗin. Jama'a fahimci wajen dalala. لأن هذا الخروج كان خروجا تظاهريا استعراضيا.
Domin wannan fita suna yin kira a ɓoye.